Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce mu kashi na 73. Subai'a, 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 ko ina sunanta ake kira, bana iya runtsawa duk a kanta. Dole na lalata mata rayuwa. Dole na shiga tsakaninta da Ma'aruf, bayan na gama da ita na dawo kan mahaifiyarta. Na raba tsakaninta da Ma'aruf domin ita ce silar komai. Ita ce ke tsaye a kan Ma'aruf, shi yasa duk abin da zan shekara ina yi a kansa baya tasiri. Bata san ko ni ɗin wace ce ba, shi yasa. Ba zan zuba ido ɗiyar cikina ta ɗauke min hankalin mijina ba. Dole na san abin yi, baki isa ki tseratar da rayuwar Ummita ba, sai yadda na yi da ita. Babu wanda ya isa ya hana ni kashe ta ko ɗaukar mataki a kanta. Lokaci kaɗan za ki bani, zan lalata rayuwar ɗiyarki sannan na dawo kanki. Don ba zan zauna ina kallo ta ɗauke min hankalin miji ko ta haifa masa ‘ya, saboda ni na fi cancanta na haifa masa don na fi son sa a kanta. I too love him with all my heart. Ma'aruf, me yasa ba za ka fahimci na fi son ka a kanta ba? Ta ƙarasa maganar tana buga gaban dress mirror ɗinta. Take kayan kwalliyar da ke jere a gurin ya tarwatse. Ta dafa goshinta, zuciyarta na zafi, kana ta ɗauki wayarta ta yi dialing ɗin wata namba. Hello, ina son ganin ki yanzu. Ke, sai gobe. Shikenan, Allah ya kai mu. Ta kashe wayar tana ciza yatsanta da tunanin abin da za ta ma Ummita. Lokacin da Ma'aruf ya koma part ɗin Ummita, ya same ta tana shirin bacci. Tana zaune gaban dress mirror tana gyara gashin kanta don ta samu damar yin bacci mai daɗi. Ta cikin madubi ta hango shi ya rungume hannuwansa duka a ƙirji yana kallon ta. Shiru ne ya ratsa ɗakin kafin daga baya ya soma takowa gare ta ya tsaya a bayanta. Ya sauke hannunta da ke ƙoƙarin haɗa gashin, ya cusa hannunsa cikin gashin gaba ɗaya tattara gashin. Saukar hannunsa cikin gashin kanta ya sa take ta ji yanayinta ya sauya. Tsigar jikinta suka dinga mimmiƙewa. Ta lumshe idanunta, bai yi mata magana ba, haka ita ma bata ce masa komai ba. Har sanda ya haɗe su waje ɗaya tana tunanin yadda za ta kasance a daren yau ɗin. Har ga Allah ba ta marmarin sake kusantar ta yanzu. Tana tsananin jin tsoron wannan abar tasa. Ashe rashin ƙibar shi ba komai ba ne, ƙibar na gurin jijiyarsa. Idan ka ga jijiyarsa sam ba za ka ce a jikinsa take ba saboda rashin ƙibarsa. Allah ya masa baiwa iri-iri. Bata ankara ba ta ji ya ɗauke ta cak ya kwantar da ita akan katifa tare da cire rigarsa. Ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi. A faɗa min tunanin me ake haka? Ta lumshe idanunta ta buɗe tare da tsurawa ƙirjinsa ido. Gashin gurin sai sheƙi yake da ɗaukar hankali. Bata san sanda ta kai hannunta ta soma shafawa tana lumshe ido ba. Bakinsa ya sauka akan bakinta wanda hakan ya sa ya birkice mata gaba ɗaya. Tsoronta ya bayyana a sansar jikinta yana jin yadda zuciyarta ke dokawa da matsanancin ƙarfi. Murmushi ya yi don ya san abin da ya maida ta haka. I need you, ƙauna. Do you also need me? Ya faɗa cikin killing voice. Tuni jikin Ummita ya mutu ya sake shigewa jikinta da mata riƙo mai ƙarfi. Take ta sakar masa jiki ganin ya samu abin da yake so ya gyara mata kwanciya yana raba ta da ɗan rigar baccin jikinta. Ya yi filangin da ita nan ya fara aika mata da saƙonninsa. Tuni Ummita ta manta wani zafi da ta kwana tana sha jiya ta rungumi mijinta. Sun kusan awa 3 cikin duniyar ma'aurata kafin daga baya ya dawo hayyacinsa. Ta ji zafi sai dai ba kamar jiya ba, wani sanyayyen daɗi ne ya lulluɓe zuciyar Ma'aruf. Lallaɓa ta kawai yake yana manne ta da ƙirjinsa yana sauke ajiyar zuciya. Ya jima yana tunanin rayuwarsu ta da da rayuwar da suke yi yanzu. Ya tsura mata ido ya ga tana lullumshe idanu alamun jin bacci. Kar fa ki bacci, don ko kin bacci zan tashe ki. Ta yi saurin buɗe idanunta a cikin nashi, anya kuwa za ta ci gaba da biye masa ya zo ya yi mata mugun sabo? Shi gashi ba tabbas gare sa ba, tamkar hawainiya yake, canzawarsa ba ta da wahala. Ba ta yi magana ba, kawai ta soma ƙoƙarin juya masa baya. Ya yi saurin juyo da ita. Kin san abin da na fi tsana kenan a rayuwata, a juya min baya. Bari kina matsayin matata, kar ki sake. Ya matso da ita sosai yana shafa sansar jikinta. Babu yadda ta iya da shi, haka ta haƙura suka sake lulawa gajimare.
Bayan kwana 2, Anti ta tattara ta koma gidanta don Ma'aruf babu sauƙi, baya kunyarta, duk inda Ummita ta yi yana liƙe da ita. Ɓangaren Suhaima kuwa gaba ɗaya a cikin kwanakin haƙuri kawai take da Ma'aruf, shi ma don ta san halinsa ne, tana magana zai taso mata. Tana zaune duk abin duniya ya dame ta yadda Ma'aruf yake shigowa ya fita, magana ɗaya biyu ne kawai ke shiga tsakaninsu. Gaba ɗaya yana nuna mata iyakarta akan Ummita, ƙiri-ƙiri yake nuna mata ya fi son Ummita. Don ko ranar girkinta haka zai ta rawar jiki, yayin da ranar girkinta zai zauna cikin ƙunci da ɓacin rai. Daga ƙarshe dai sai ya dangana da ɗakin Ummita zai samu walwala. Gashi yanayinsa sun nuna yana zaune lafiya da Ummita, kuma yana samun biyan buƙatarsa enough a gurinta. Tunda ko ta kawo masa uzurinta baya wani damu, ko kiransa ta yi baya ɗauka akan lokaci, haka baya replying ɗin text message ɗinta. Ta kasa haƙuri ta kira Hajiya Rahama ta saka mata kuka. Kina da matsala wallahi Suhaima, biyayya ƙaryar nan dai zaki ci gaba da yi kafin mu ga yanayin aikin Zulhajj, dan da alamun akwai nasara, dan biki ga yadda Bashir yake zariya ba, duk ya haukace. Yanzu yayarmu a saki uku za ta koma? A gani na ta samu ta auri wani mai ƙaramin ƙarfi ko da 3 days ne ya sako ta sai ta koma. Ke rufa mana baki, yanzu mata nawa suke kome da saki 10 ma ba uku ba? Waɗannan ƙananan 'yan iskan ba sa sakin mutum idan mutum ya yi kuskuren aurensu. Kawai dai a yi sha'ani kawai. Shikenan, zan jira ranar Lahadi zan zo na duba jikin Hajiya, za mu haɗu aiko? A sosai ma, ni ma zan zo. To Allah ya kai mu. Suka yi sallama da yayar tata. Ummita na zaune a falo ta ji sallamar Minal, da gudunta ta kwaso ta soma saukowa bibbi suka runguma juna. Wayyo matar yayana. Wannan kyau haka? Suka zube akan kujera. Kin san Allah, tun jiya da na tambayi Maidi ya bar ni na kasa barcin kirki, sai na ga kaman garin ma ya daɗe bai waye ba. Suka sake runguma juna. Na yi kewarki ‘yar uwata, ni ma ya labari kwana da yawa. Fatan yayana ya sake ba mu sabon bebi. Don wannan fresh ɗin da kika yi akwai ayar tambaya. Kai Minal, ke fa na ga aure ma wani sabon lasisin iskanci ya baki. Wallahi haka Maidi ya faɗa saboda abubuwan da nake masa. Ke mazan yanzu ne wallahi sai da iskanci ake gane kansu. Fatan dai ke ma baki tsaya sanya waccan tsohuwar guzumar ta sha gabanki a gurin yayana ba. Ummita ta sauke numfashi tana riƙo hannun Minal cikin kin san Allah? Idan kika ga yadda yayanki yake ji da ni sai kin sha mamaki. Ke a halin yanzu ko mutuwa na ce yayi zai yi. Ke ki yayi kanki, kar ki kashe wa mama ɗa dan sai ta yi gunduwa gunduwa da namanki. Dariya suka kwashe da shi, ai shine ya ce zai iya mutuwa a kaina. Ke mu ajiye wannan maganar, ya labari muna zuba ido fa mu ji, mun ji shiru. Amma duk wanda ya kalle ki ya san da magana, wannan yayan nawa yayi ɗorin madaran soyan bis. Allah ya shirye ki Minal, wai yaushe kika dawo haka ne? Aure ne ya canza, ke ma za ki canza idan wannan mijin naki mai ra'ayin riƙau ya canza ki. Kin san ko last week mun haɗu da shi a gida ina gaishe shi yana mun ɗacin rai. Wallahi ki masa magana tunda dai mu ma ana morar jikinmu. Kai Minal, baki da mutunci wallahi. Can ta yi ƙasa da muryarta. Ke ni fa ciki ne da ni na wata 3, yanzu haka daga asibiti muke. Allah ‘yar uwata. Ummita ta sake rungume ta a jikinta tana murna. Shine dan wulakanci kika wani kwaso da gudu haka kina wahalar mana da bebi? To Allah ya raba lafiya. Allah ya nuna mana wannan rana. Sun kulla kansu suna hira tare suka shiga kicin suka girka abincin rana. Wuni zur Minal ta yi mata ta ce bari na tashi na wuce kafin wannan mijin naki ya dawo ya ishi mutane da muskilanci da ɗacin rai. Ke wallahi ba haka yake ba fa, yana da sauƙin kai sai dai idan ran shi a ɓace yake. Lallai jijiya daɗi. Ke ce yau kike wani tare masa? Ko ki yarda ko kar ki yarda, halin nan nasa na nan har yanzu. Har yanzu baki kai shi gajimare ba, bare ya canza. Ni dai bari dai na gudu kar ya zo ya kore ni da kanshi. Allah ki kiyaye zagar min miji a gabana. Ummita ta faɗa tana hararta. Dariya Minal ta yi har da riƙe ciki. Yau dai da ni ma bani da aure, da na sha baƙin ciki. Lokacin da za ta wuce ne ta shiga ta leka Anti Jidda. Babu yadda Ummita ba ta yi da ita ba kan ta shiga su gaisa da Suhaima, ta ce ba za ta shiga. Ke raba ni da wannan matar mai shegen iya yin tsiya da mugun hali. Ummita ta kwantar da murya sosai, wallahi yayanki ba zai ji daɗi ba idan baki shiga kun gaisa ba. Kar Allah ya sa ya ji.
Wallahi idan kina damuna a kanta zan daina zuwa. To shi kenan, yi haƙuri ‘yar uwata. Ni bana zuwa, ke ba kya zuwa? Ai abu ya lalace kenan. Ki saki ranki dan Allah, ni ce fa ta hannun damar ki. Naji, shikenan, sai mun yi waya. Suka yi sallama cike da kewar juna. Bayan wata ɗaya, kwance Ummita take a jikinsa bayan ya matsa mata sun yi sex. Suna gamawa ta kwasa a guje ta yi hanyar bayi, ta tsugunna ta shiga kelaye amai. Ya biyo ta a guje shi ma ya dafa ta. I'm sorry ƙauna. Yana da ya sanin takura mata da yayi, don tun da ya shigo ya ga alamun kamar ba ta jin daɗi. Yana tsaye ta gama kelaye amanta. Ya wanke mata baki suka fito ya canza mata kaya. Bari na wanke jikina, mu je asibiti. Cikin sauri ya shiga ya wanke jikinsa ya fito ya zura jallabiya ya zura mata hijabinta. Ya ɗauke ta cak bai dare ta a ko'ina ba sai a cikin mota. Ya kwantar mata da kujera. Yana mata sannu. Sorry ƙaunata. Har suka isa asibiti sannu yake jera mata. Tana isa ya fito da sauri ya sake ɗaukar ta. Wannan karan rungume ta yi sosai a jikinsa yana lallaɓa ta tamkar wata 'yar bebi. Hatta numfashi yana jin da yana da hali da ya yi mata don kar ta wahala. Ba tare da ɓata lokaci ba likita ya soma duba ta, sai dai gwajin farko Diya Hussein ya fahimci shigar ciki gare ta. Ya ɗago yana duban Ma'aruf da miƙa masa hannu. Congratulations, madam fa ciki ne da ita. Ciki, doctor? Ka daina mamaki da ikon Allah, Allah ya sa wannan karan ma mu samu twins. Amin doctor, amma na ji daɗin wannan magana. Magunguna doctor ya rubuta masa ya miƙa masa. Farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa ya riƙo hannuwanta. Allah ka gama mun komai a rayuwata. You give me everything. Ka bani abubuwa masu muhimmanci a rayuwata. Alhamdulillahi, Allah ka inganta min wannan baby. Ƙauna, kin ga ikon Allah ko? Ashe da wuri haka za mu sake samun wani baby. Ta rungume shi a jikinta tana tsananin jin farin ciki. I'm so happy yayi Ma'aruf. Shi ma rungume ta yi sosai. Tun a cikin mota ya kira Suhaima ya shaida mata, sannan ya kira gida ya faɗa musu. Kai tsaye gidan mama suka wuto. Ba su same ta a falon ƙasa ba, suka zarce zuwa ɗakinta, tana ganin su ta saki murmushi. Kai baba sai dai a barka. To mai abin ta so ta gaba ku zo. Mama, wannan abin farin ciki ai dole mu zo ki sanya wa shalilanki albarka. Mama ta yi murmushi, Allah ya kyauta, duk ka canza wallahi kamar ba kai ba. A ran shi ya ce ba za ki gane ba ne mama, wannan ‘yar taki ta wuce yadda kike tunani. Suna tare da mama har kusan 11 sannan suka dawo gida. Wannan samun cikin da Ummita ta yi ya bala'in ɗaga Suhaima hankali, don haka ta dinga shirya yadda za ta zubar da shi tun bai je ko ina ba. Nan suka bazama gurin bokan da yi wa Zulaihat aiki. Shi ma ya tabbatar musu asiri ba zai tasiri a jikin Ma'aruf da Ummita ba saboda ana tsaye a kansu da addu'a. Amma kar ku damu, zan ƙoƙarta in yi muku duk iyakacin bakin ƙoƙari. Za mu yi aiki a jikinki, ki je ki nemi wani namiji daban. Bayan mijinki ku yi auratayya da shi. Idan kun gama ki kawo mana sperm ɗin da shi za mu haɗa aiki. Ya miƙa mata wani farin ƙyalle, idan kuma hakan bata samu ba, ki kawo mana kayan jikinsa wanda kuka yi auratayya da shi a lokacin, ko da kuwa boxer ɗinsa ne, muddin kika kawo magana ta ƙare, za mu ƙona abin ya zama gari, za mu haɗa miki garin hoda da shi da man shafawarki. Duk sanda ta yi ciki za ki gani, ko da kuwa na kwana ɗaya ne, matuƙar kin haɗu da ita. Sannan za mu baki aseje ki ci, wanda za ki dinga zuwa mata cikin baccinta. Yanzu dai ki je ki nemo wanda za ku yi auratayya da shi kafin na faɗa miki sharaɗin aikin. Nan suka baro gurin boka hankalinta a tashe tana tunani ina za ta samu wanda za su yi sex da shi. Gashi duk ta sallami samarinta a tun farkon haɗuwarta da Ma'aruf. Ya na ga duk kin damu kanki, in ji cewar Hajiya Rahama. Dole na damu yayar wa zan samu da zai kusance ni, don wannan zaki damu kanki? Ai bai kamata ki damu ba tunda kina da akwai yaron da zan nemo miki mai suna Mus'ab, ƙanin Hajiya Adama ne ƙawata. An ce min ya ƙware a harkar bin matan aure, musamman ma suke neman sa ya biya musu buƙatansu kuma su biya shi. Sai na haɗa ki da shi. Mus'ab, Suhaima ta furta sunan a ƙasan ranta. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.